Kasan mu jami'an tsaro muna aiki da rahotanni da muke samu daga jama'a wanda muke ce ma renseignement. To shi wannan kamu da muka yi, labari muka ji na motoci suna ɗauke da kartunan na ƙwayoyi zauwa nan ga gidan duwan, in sun gama abin da suke za su huce. To shine muka ɗauki jami'anmu muka zo muka yi bincike. Binciken nan da muka yi, sai muka faɗo bisa wayannan kartunan da kuke gani. Muka duba muka gani, muka ce kai, wannan abin gani mai bala'i wanda ake ce ma farin malam. Nan da nan muka sanar da manyanmu, muka ce fa ga yadda ake ciki. Aka ce mana to yanzu mu tura échantillon, abin da ake ce ma échantillon, mu tura a kai shi can Lanspex ya mai a duba a gani. Aka zo aka duba kuma a gani, aka tabbatar da lalle abin da muke nuhi ne. To abin da dai aka kama da aka yi jimilla ɗan haɗiya 10,800,000, wanda in aka misalta su a kuɗi sun tashi miliyar 1 da miliyan 80 na sefa. An kama mutum biyu, dukansu 'yan ƙasar waje ne, guda ɗan Najeriya ne, guda kuma ɗan Benin ne. Sannan kuma mun dakatar da mota wadda ta ɗauko wannan kayan da kuma moto guda wanda aka zo da shi daga Najeriya don saboda tarban kayan.
Wannan abu mai girma ne. Mun saurari wakilin wannan ma'aikata, ya nuna mana daraja abin wajen miliyar 1 da wani abu. Wannan ƙwayoyi in sun ka shigo ƙasarmu, mahaukaci wanda za a yi ba kaɗan ne ba, kuma waɗanda za su rikice su zama mutanen banza ba kaɗan ne ba. Saboda haka muka yaba muku ƙoƙari da Allah ya sa kun ka gano, kun ka samu labari, an ka taimaki matasanmu. Abinda muke kira ga matasa ga baki ɗai, ba ma na nan Konni ba, na ƙasa ga baki ɗai. Ya kamata mutane su gane aiki shi ɗaya na ka sa mutum ci gaba, kuma shi ɗaya ka sa ƙasa ci gaba. Saide-saiden ƙwaya, sace-sace da sauransu, ɗan lokaci ne gare su. Kuma da bakin da ka yi lokacin ka ka ƙare, ko kuma kamin ka yi shi ka lalace, kamin lokacin naka shi ƙare kai ka lalace. Kenan a koma ga aiki jama'a, matasa a koma ga aiki. Akwai aikin noma, akwai ayyuka da yawa. Yau ko kokowa ga mutum ya sa ran shi, ai ta zama arziki. Saboda haka a gudani ƙwaya kuma a ba masu kame-kamen nan goyon baya. Duk inda an ka samu labarin irin waɗanga abubuwa za su faruwa, to a sanashe su tun kamin su kai ga hannun matasa.
A ƙona su ta shigo.
Daga Nigeria ne.
Yo, wanda zai ƙona yin shi zai mutu. Wannan motar ta yi ƙasa.
To jama'a, kuna gani fa jaraba ta soma zuwa Magarya. Wannan duka bombu ne ga shi na ajiye a duwan 'yan Magarya. Ga motar da aka kama tana cike da kayan wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka kare mu. Wannan ma'aikata namu Allah musu albarka. Kuna ga yadda kayan yake inda suke. Allah kare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umar, Allah kare. Wannan mutane, Ubangiji
Allah shi ne tsakanin mu.
Kawai fa.
Allah shi ne yake kama.
Wallahi shi ne.
Ba tsaya ba sai da roƙon Allah.
Wallahi.
Duk wanda zai shigo ƙasar nan da mugun niyya, asiri zai.
Allah ƙara tona asirinsu. Wannan wanda aka gani ne.
Da kafin a babura suke yi. Yan babura ne suka yi mutu suka ce masa
Sai duka da kuke ga haka, daga mai mota har masu kayan ba wanda aka kama, sun tsere, amma an shiga neman su.
Sun samu kayan yaƙi. A banza ta wani. Sun samu banza.
Ga har da 'yan jarida da Zinder sun zo, su ma ga su nan suna ɗaukar hoto na bidiyo.
Musulunci, ka kare mutuncin gidanka, ka kare mutuncin anguwarka, ka kare mutuncin ƙasarku, saboda kai ƙasarku ita ce kai. Mutuncinka shine ƙasa. To an ka ce to duk wanda ya kama hari, yaƙar shi, kai baka nemi faɗa ba, shi ya nemo ka, to ya zama jihadi. Kenan shi yasa ake kiran mutane, saƙe-saƙen da labarun da akwai da munahuce-munahucen da niyoyin da aka gare su na su wace ƙasar ga ta koma kamar yadda ka ga Rwanda, yadda ka ga Congo, yadda ka ga Sudan, yadda ka ga yadda sun ka wace ƙasar Libya da Syria. To waɗanga mutanen su in ne suke zakko sun kai waɗansu abubuwa nan kusa-kusa. To shi ne za mu yi ma kanmu karatun ta natsu da a girshe mu. Shi ne shugaban ƙasa ya ɗauki wannan, Conseil des ministres ya ɗauki wannan ƙudiri da a girshe mu, gwamma a ce muna shirye. To shirin da za a shirin yi, mutum guda ake jira buga tambari. Ran da duk shugaban ƙasa buga tambari ya ce to ku shirya fa, an kawo hari, an yaƙe mu, ba mu fata haka ta faru, amma za mu shirya. Tunda Bahaushe na cewa rigakahi fa shi ya yi magani.
Ƙwarai. Karen sa rani ma tun da wuri aka horo ne.
To kaji. Kuma abin da ake magana bisa kan wanga abu, sarakuna su ne gimshikin wagga tahiya da ake ciki. Zama gimshiki kuma ya ce shi ne, tunda an ce basarake, an ce mai talakawa. Cikin talakawan akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai manoma, akwai makiyaya, akwai ɓarayi, akwai mara lahiya, babu, akwai mahaukata, duka 'yan iska, wane ne, bokaye, duka jama'a sarki ce. To shi ne kowane sarki ko duk ƙasar ga yadda ta kasance an yi mata zobe, to kowace iyaka akwai wani sarki da ke da iyaka da wata ƙasa. In ka ɗauka Benin, ai akwai sarkin Gaya. Ko in ka ɗauka Burkina, ai akwai sarkin Fatalkoli, Tera da Toro, da wanga Torodi. In ka ɗauka can Chad, ai akwai sarki Yogo. In ka ɗauka kotan Libi, akwai Jado. To haka nan ne kowace iyaka. To waɗannan sarakuna na Nijar su ne duka na Nijar ya kamata su ɗarma ɗamarar yaƙi. Su waye ma talakawansu kai, su mai da abun nasu, saboda duk basarake yana kuri da uban shi da kakan shi.
Sosai ma kuwa.
To in kuri ne kakai da uba da kaka, to kai mi kai ma ƙasarka? To wanga kira da ake yi, ana so ne mu bar ma ɗiyanmu da jikokinmu, mu bar ma bayanmu ƙasa.
Mai mutunci, mai karɓa.
Mai mutunci, mai arziki, mai kwanciyar hankali. Shine duk gurin duka.
Yanzu idan muka duba shi wannan kira, idan aka yi shi, dawa dawa ya ta shafa, kuma suwa ya kamata a ce Sun hito sun yi tsayin daka saboda.
Me kira na farko da an ka fara da kashi an ce mobilisation générale, ai ba gare mu ya fara ba. Annabi ya fara shi. In ma za a je yaƙi, sai kaga an zo da mata suke da huwa. Ai kaga ya zo cikin mobilisation. Makera suke makamai, ai ya zama ya zo cikin mobilisation. Dumki, teloli suke Ɗumkin tuwahin da za inda za abun nan. Kenan kamar mobilisation, abun da ake nuhi, gangamin da ake nuhi na in takon wai Allah ya kiyaye, ya ƙara kiyaye, ya tsare mu da ƙasar mu. In ma ta faru ya kasance za a shiga yaƙin, a ce sojoji suna buƙatar bakanike 1000, ai bai kai sai an tai wani wuri an ɗauko ba, muna da su duka. So duka waɗannan kanikawa sai su zo, mota suna sauri sauri tana ɓacewa ana gyara, a shiga da yaƙi. Masu yin tuwo suna yin tuwo, manoma suna noma abinci gaya yanke, likitoci suna nan suna aikin su na likita. In ma likita dubu nawa ake so, akwai waɗanda za a wawwatsa su na ko ina. Jini ake buƙata, talaka ka tsaya jira, ka ba da jinin naka. An ce ana buƙatar motar ka, ba da. An ce ana buƙatar hilin ka kaza don ai kaza, ba da. An ce ana buƙatar gidanka don ai wani abu, ba da. To abun ba yaro, ba mace, ba namiji, ƙasar ce aka sama gaba. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk abubuwan ga ba za su faru ba, na maƙiyanmu ba za su yi nasara ba, saboda mun ce Allah. Tunda shi annabi ya ce ga ku yarda ku rabu. To mu hidda duk wani cece ku ce tsakaninmu, mu yi cinciya matsar minki ɗaya, mu tsare ƙasarmu, mu kama Allah ya tsare mu ƙasarmu ba tare da mun yi mu kan munahuci ba.
Amin ya rabbi alamin. Amma duk da haka, mai martaba, Allah baka nasara. Mun sani Nijar akwai mutane masu taurin kai, masu taurin kunne. Duk irin yadda aka bullo da tsari na ceton ƙasa ko kuma ci gaban ƙasa, sai kaga wasu sun koma dabara suna zamewa, waɗansu ma suna yanke ma waɗansu kuzari. Ko kana da niyya, sai ga wani ya zo da wani zance ya yanke ma kuzari, ya hana ka, wani da minahiccin da sauransu dai. Ga su ya za a yi a ja hankalinsu a cikin wannan?
Babu zancen lallashi. In an shiga harkar yaƙi, babu zancen lallashi. Ita wagga doka da ka ga an ɗauke ta tun yanzu, rigakafi ne ake ga ɗoka don ko takon. Amma daga yanzu waɗannan mutanen su yi ma kansu karatun ta natsu su daina, saboda an ɗauko an kawo kayan aiki, an sa jami'ai na ransanyama. Kuma ya kasance duk abubuwan da ke ga faruwa, sarakuna suna gaba da goyon baya 100% Sarakunan Nijar, sai da Allah musu albarka. Sarki shi ke da mai anguwa, shi ke da mai gari, shi ke da liman, shi ke da bokaye, shi ke da malamai, shi ke da abin ga kristoci, duka al'ummar tashi ce. In labari na zakkuwa, komi na hayowa. To wanda an ka kama, ku saurara da kyau ku sha, wanda an ka kama wagga doka, ran da an ka sa mata hannu, wanda an ka kama cikin munahuci na WhatsApp, cikin munahuci na keta, cikin munahuci na zunɗe, cikin munahuci na yanda za a yi ƙasar ga ta ɓarki, na raba kanun mutane, ko da da wasa ne an kama mutum ya ce wasa, babu zancen kadara ciki.
na raba kanun mutane,
In kunne ya ji, jiki ya tsira. An ɗauki miyagun matakai daga shekara 5 zuwa shekara 10. Mutane ka su yi tsammanin wasa ne, bayan an kai wasa, daga yanzu babu zancen wasa. Musulunci akwai hukunci har da kisa ga musulunci. Yau Amerika ta haikuwa zancen droit de l'homme. Cikin shahohin Amerika akwai inda ya mutu ya laihi, halbe shi ake yi.
Kwarai kuwa, haka ne.
China laihi har yau China akwai peine capitale, halbe ake yi.
Shekaran jiya ma Saudiya an ce.
India Halbewa ake yi. Saudiya halbewa ake yi. Turki halbewa ake yi. To yanzu wagga tahiya da ake cikinta, cikin halin da ƙasar ga take ciki, duk wani munafiki, duk wani wanda nuna bai son ƙasar ga, za a take shi ne a huce, ba sani ba sabo. Doka ba zancen lalashi ba ne. Ko ka so ƙasar ka girma da arziki, ko ka so ƙasar ka ciya-ciya, ko ka ima bakinka. Ba za a taɓa yarda ba ana zaune da mutane suna wace, suna raba al'umma, suna wace harkar ƙasar ga. Ba za a taɓa yarda da wannan ba. An yi an ɗan raga baya, amma daga yanzu ko ka so ƙasar ka ne, sai swat kana tare da ƙasar ka, ko ka zama ƙin ƙasar ka.
Ai maka
Hukunci ne an tsara duka, an tsara duka, mutane za su ji shi, an tsara duka. Kenan zancen ƙasar ana so a bar mutane, ƙasa ce, ba mu fata a shiga yaƙin, mun mai da al'amarinmu ga Allah. To kenan mutane ko su yi tsaye ga roƙon Allah.
Kasancewar an ce an mai da al'amari ga Allah, a nan wurin wace rawa malamai za su taka?
Abin da ya kamata ku sani, malamai, ya kamata ku yi da'a ga shugabanninku. Duk wani ƙungiyanci, duk wani aƙidanci, duk wani nuna ni na hiwa ne, a bar wannan. Kai don ga a ce mun ma tsananta mu ko haɗa ma ba su tsakanin mata da miji. Yanzu mu abin da muke so, duk 'yan ƙasan su zan guda. Malamai ku zan guda, sarakuna ku riƙe malamanku, ku riƙe talakawanku, ku yi tsaye tsayin daka.
Ku hidda son rai na wani ɗan uwana ne, kuna ganin ɗayan ku ɗan uwanku lalata, ku bayyana shi, a ɗauka mai mataki. Ku kwara hukuncin daga gidajenku. Dole talaka ya san matsayi, ya san abin da ake ciki. Amma babu lallashi. Malamai, ina kira ga malamai, ba waɗanda da ke yin TDR ba, ba waɗanda masu association masu zuwa su ce a'a, muna da ƙudutar za mu yi, muna buƙatar miliyan 5, ba waɗannan ba. Malaman da a can cikin ƙauyuka zamne, waɗanda daga su daga noma sai kiwo sai kasuwanci, masu almajiran nan dubu wanda kullum harka tsakanin su ne da Allah suke gayi, waɗannan da ke da tsoron Allah he da kowane, Allah Ubangiji ya sa duk addu'o'in da suke makasa ga Allah ya karɓa, saboda suna nan suna ƙoƙarin su, ba a san su ba, ba su ma so a san su. Me ku sarakuna kun san duk inda waɗannan malamai suke, ku tahi ku neme su. Kowane sarki na Nijar ya san mugun malamin shi, ya san malamin shi na ƙwarai, ya san bokan shi, ya san kristan shi, ya san kowa na shi. Ku nemi al'umma, ku nemi malamanku, ba masu yawo da TDR ba a ba su kuɗi su ce kunutu za su yi, ba masu yawo suna zakwa suna ce a ba da kuɗi za su yi roƙo Allah ba. Su masu yi don Allah. In an ce mobilisation, an ce ku yi don Allah, ba yi ne za ku yi a biya ku, yi ne za ku yi don ku kare ƙasar ku, saboda in ƙasar ta samu kwanciyar hankali sannan ake armi, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake suna, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake kasuwanci, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake noma, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake kiwo, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake zuwa a bariki a yi aiki, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ma kake samun dama ka tai likita ka ce baka da lahiya, in ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan kake samun dama ka kwanta kusan matarka, ka yi hira da ɗiyanka. Amma duk munafukan ƙasar ga suna riƙe da WhatsApp, daga cikin ɗakin su suke ɗaukan wani abu, ko daga cikin biron suke ɗaukan sirrin ƙasa suna saidawa. Ku tai ku yi shi tun an sa, ku tai ku yi. Ai jiki magayi, in kunne ya ji, jiki ya tsira.
To Allah ya sa.
Muna roƙo Allah ya sa su gane, ba mu son a kai ga wannan. Muna son duk wanda ya ji kira daga yanzu ya daina.
Insha Allah.
Ya daina. Ƙasar gace mun ka sama gaba, ƙasa ce mun ka sama gaba. Muna alfahari da kakin mu, muna alfahari da ubannanmu. To ya kasance mu kuma ɗiyanmu da jikokinmu su yi alfahari da mu. Ka ji magana.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji wannan tattaunawa tamu da shi mai martaba Sarkin Musulmi na Junju, Muhammadu Bashir Haruna Hambali. Akan haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar ta yau, sai kuma lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda, tare da kyakkyawan fatan in kunne ya ji jiki ya tsira, kamar yadda Hausa yake cewa, da kuma fatan al'ummar Nijar gabaki ɗaya za su rungumi wannan kira na magabatan ƙasa, su ba da himma su tashi.